Alhaji, barka da warhaka.
Wala Rani, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ruwa, ko ka ji ruwa?
Aya, akwai ruwa, duk da yake daminan ta fara tattara nata nata.
Allah sa mu dace.
Amma Allah samu ga ƙarshen ta lafiya.
Amin ya Allah.
Har yanzu maganar ma'aikatun jihar Kaduna, ina aka fito, ina ake, ina aka dosa, musamman ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da harkokin sarautu.
Alhamdulillah. Ka san Ryan, idan ana dara fidda uwa ake. So ma'aikatan ƙananan hukumomi da masarautu, ina ganin tana daga cikin babban ma'aikata a kowane state. Ka cire ma'aikatan ƙananan hukumomi, babu wani ma'aikata da kai ta ga girma ba, tana da wani ma'aikata da kai ta girma ba, sai dai ma'aikatan ayyuka da gidaje. To su ne kaɗai su kai ta girma da kuma aiki, ayyukan da ke taɓa talaka direct. Ban ga ma'aikatan da ya kai wannan. So alhamdulillah, wannan kuwa mai girma Sadiq Muhammad Lagos, kwamishina ƙananan hukumomi, amma Allah ya haɗa mu da kwamishina jajirtacce wanda tun da Allah ya kawo shi kwamishina, mai girma gwamna ya rantsar da shi a matsayin kwamishina, ba dare ba rana ayyuka yake yi, wanda yana ƙoƙarin ya taya mai girma gwamna aiki, ba duk kuma sai da mai girma gwamna ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na jagorancin jihar Kaduna. So ma'aikata ne da Allah ya kawo kwamishina jajirtacce. Ka san idan ka samu kwamishina da ya san abin da yake yi kuma yake yi da kowa da kowa, su za ga ayyukan ma'aikatan yana tafiya inda ya dace. So gaskiya Sadiq Muhammad Lagos kwamishina ne jajirtacce wanda muna yaba mu shi da cikin kwamishinan da a jihar Kaduna yake ƙoƙarin ya kare ma gwamna mutuncin shi, yake ƙoƙarin ya duk wasu abubuwa da ya taso wanda da wanda ya shafe shi da wanda bai shafi ma'aikatan shi ba, yana sa kanshi a ciki inda aiki ne mai girma gwamna. To shi yasa muna yaba mishi kuma muna ƙara ga mai girma gwamna a dai ƙananan, a dai kwamishinan jihar Kaduna, gaskiya babu wani kwamishinan da ni na sani ko na gani da idona wanda ke yin abubuwan da Sadiq yake yi, ba duk kawai ba, saboda wallahi mai girma gwamna Sadiq Muhammad Lagos yana abin da ya dace kuma yana ƙoƙarin duk wani abin da aka ce na mai girma gwamna ne yana yi, saboda ko ya sani ko bai sani, inda za a zo masa, saboda Allah ya sa sai yana da kuma wanda suke kewaye da shi, ma'aikatan wanda suke taya shi aiki, su ma jajirtattu ne, kamar irin Sajiya Aisha. Sajiya Aisha bayarwa Allah ne wanda inda magana ne mai girma gwamna da kuma magana da Sadiq Muhammad Lagos, to ba ta ƙasa a gwiwa. Duk wani abin da ya shafi aikin mai girma chairman, mai girma kwamishina da na mai girma gwamna, to Hajiya Aisha ga jajirtacciya ce a wannan fannin. So Allah ya bashi mashawarta na gari, tun dai ka san an Allah baka fannin, Allah baka mashawarta na gari, za kana abubuwan da ya dace. So kaga ma'aikata ce take da ƙananan hukumomi guda 23 a ƙarƙashinta da kuma masarautu wurin guda 18. To haka yake ƙoƙari ba dare ba rana, yake ƙoƙari ya sauke nauyin da jagorancin da mai girma gwamna ya ɗora mishi.
To dama zan ce ya batun su shugabannin ƙananan hukumomi da suke ƙarƙashin ma'aikatarsa?
Alhamdulillah, wanda shugabannin ƙananan hukumomi 23 da muke da su, su ma Allah ya kawo mana ciyamomi ne wanda duk wani abin tsarin mai girma gwamna suke bi da tsarin da mai girma gwamna ya ɗora su a kai, da yadda za su yi aikin da zai taɓa talaka direct. Su wasu abubuwan da za su yi sun ko suna ƙoƙari gaskiya. Duk a cikin ciyamomin nan ni dai ban ji inda wanda ake ƙorafi da shi, gaskiya ni ban ji ba, ni a wanda ni A yanzu ban ji ba, sai dai wataƙila wasu tunda ni ba ina ƙaramin kuma ba ne, amma yawancin wanda nake ji suna abubuwan da ya dace, suna fidda mu kunya.
A yanzu dai.
Kuma alhamdulillah gaskiya wayannan ciyamomi na tabbatar maka ba za su yi wani abun da zai soka tsari ba, saboda duk wani abun da mai girma gwamna yake so shi suke yi, kuma suna ba Sadiq Muhammad Lagos haɗin kai daidai gwargwado. Duk Sadiq sun sani in dai magana ne mai girma gwamna, mutum ma ba zai taɓa kauce akan tsarin mai girma gwamna ba, saboda Sadiq bai goyon bayan rashin gaskiya. Don ba rashin gaskiya, saboda mai girma ya san mai girma gwamna, mai girma gwamna mutum ne mai son gaskiya, kuma mutum ne mai sa aikata duk wasu abubuwa da aka ɗauko na gaskiya shi ake yi. To shi sassa Sadiq shi ma yana bin tsarin mai girma gwamna. Sarkin yaƙi ne na mai girma gwamna, kuma duk wani abin da mai girma gwamna yake yi, ayyukan da mai girma gwamna yake yi, shine Sadiq yake ɗaurawa a kai.
To shi ya batun mai gayya mai aiki, mai girma gwamnan jihar Kaduna, saboda mutane na ta ce ya kamata fa a ce ana ƙara ganin hoɓɓasa tun daga lokaci na ƙara kawo jiki.
Ai kai baka hoɓɓasan da ake ba. Na ce ko last week na zo na program, na ce maka wasu membobi daga cikin membobi da na jam'iyyar PDP sun ga irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi har sun dawo jam'iyyar APC, saboda kyawawan manufofi na mai girma gwamna da kyawawan tsari na mai girma gwamna. Mai girma gwamna yana tafiya da kowa both side, ɗan APC ne ko ɗan PDP, kowa yana mai adalci, da shi jagora ne, ba na APC ne kaɗai ba, jagora ne na jihar Kaduna. To shi yasa duk abin da yake zagaya tafiya da kowa. To saboda kyawawan jagoranci da mai girma gwamna yake, shi yasa su dawo. Ai ko a shekaran jiya an ƙaddamar da motoci wurin guda 30 da wani abu, ambulance Manyan motoci masu kyau na zamani, an ƙaddamar da ambulance sababbi da magunguna, an je an ƙaddamar na asibitoci ne.
Na asibitoci Na'am.
Za a raba ma duk manyan asibitocin mu na jihar Kaduna. Ambulance sun kai wurin guda 30 da wani abu. In ba su ta ba na irga su, ina ganin tsakanin 30 da wani abu zuwa 40, in ban yi ƙarya ba. So wayannan motocin suna nan, an ƙaddamar da su last week gwamna. So kuma za a raba ma duka manyan asibitocin mu na ƙananan hukumomi na jihar Kaduna. An ƙaddamar da magunguna, an ƙaddamar da wayannan motoci. Kaga saboda shi ma yana daga cikin hoɓasa na tsarin ma'aikatan, na tsarin bunƙasa aikin lafiya a jihar Kaduna. Kaga mai girma gwamnati da aka ce maka aiki zai taɓa talaka direct, shine mai girma gwamna yake yi. Su duk wasu ayyuka za ga mai girma gwamna ke yi, aiki ne wanda zai taɓa talaka, wanda za ga talaka ne zai ji daɗin wannan ayyuka.
Mun yi wata tattaunawa tare da kai, ka kawo makon da ya gabata, ka kawo maganan ƙarin albashi da wasu suka fara gani ko in ce suka gani. Akwai waɗansu nas irin malaman jinya na asibitocin nan sun ce an yi ƙarin albashi, su ba su ga an yi musu ba. Wasu kenan suke gaya mu, suka ce to su ba su san me ya biyo ta kansu ba.
Ryan, Ryan, ka san duk abin da aka fara, a ce maka an fara ne daga farko, ka san za a samu irin wa'annan ƙananan matsalolin.
Suka ce a isar musu da wannan
Wasu za su gani, wasu ba za su gani, sai next month shi da za a iya haɗa ma kowa na zaga ba kowa ne za a ce ya samu ba, amma tunda har an riga an kaddamar, wasu sun fara samu, to kowa ma zai samu. Ai bai yiwa a ce an fara duka kowa ya samu. To dole akwai za sai an samu matsaloli kaɗan kaɗan a wasu ma'aikatan, saboda sai sun canza tsare-tsare, saboda an tantance a tabbatar da ga tsarin da ya kamata a bi na biyan wa'annan kuɗaɗe, ƙarin albashi za a yi. Kaga ba ko dole za a samu wannan matsalar. To shi yasa na ganin sai next month wataƙila wasu za su iya samu gaba ɗaya korafin su. Insha Allah za mu yi korafin su a wurin, za mu ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ba kowa ya samu a wannan ma'aikatu da aka ce a ƙara masa albashi ba. To insha Allah, tunda mai girma gwamna mutum ne mai sauraron al'umma, kuma mutum ne mai sauraron koke-koke al'umma, insha Allah wani korafin na riga sai ya kai mai gare shi. Tunda mutum ne wanda bai wasa da korafin talaka.
Don sun ce kaga Su ne matakin farko na maganar lafiya kuma.
A su ne ma su wayannan nurse nurse ba. Saboda su ne suke direct to maganar lafiya. Kaga su ne ya kamata, in ma wani tsari ne, su ne ya kamata su fara ji a cikin asusu. To insha Allah wayannan bayan Allah, na tabbatar musu wayannan nurses, mai girma gwamna insha Allah zai dubi wayannan tsare-tsare, za a gyaggyara duk wasu kurakurai da aka samu. Na tabbatar ka zuwa next month zaka ji kowa ya ji alert shi insha Allah nan ba da jimawa
To a ƙarshe, wani kira za ga jama'ar jihar Kaduna kan goya mai girma gwamna baya?
Kirana da al'ummar jihar Kaduna, ina so su ƙara goyawa mai girma gwamna baya 2027, su fito su roƙi mai girma gwamna har ya amince ma zai takaran. Ka san ni ko da shi zai program, ka san sai an roƙe shi. Dan ba ne jagoranci abu ne mai wahala. Ka san baka abun nan, baka sani sai ka shigo system din. Sai in kana cikin zaka san jagoranci, especially in jihar Kaduna. So mutum ne mai girma gwamna, mutum ne wanda yake buƙatar addu'a, tunda mutum ne wanda shi duk abin da ka ga yana yi ne don talaka. In ka ga ya bar jiha, ya bar jiha ne don kawo ma jihar Kaduna ci gaba. In ka ga mai girma gwamna bai kasa, in ka ji shi a nan kasan, to ya je ne don ya kawo ma al'ummar jihar Kaduna ci gaba wanda zai bunƙasa jihar Kaduna direct, ayyukan da zai kai ga talaka direct. To shi yasa ga mai girma gwamna bai bacci, mutum ne wanda kullum in ka gan shi, ina ka je aiki, ina za ka aiki, me za ka yi aiki. Shi in har za ka haɗu da shi, in har ya baka abin yi, in har ya baka appointment, to ka tabbatar da za ka iya ɗaukan abin da ya baka. In ka san ba za ka ce ka ajiye mishi mukamin shi, saboda mutum ne wanda shi bai wasa da wanda ya zaɓi talakan da ya zaɓe shi, saboda ya san muhimmancin talakan da ya zaɓe shi. Shi sa mai girma muna ina ga ma al'ummar jihar Kaduna, ku ƙara wa mai girma gwamna addu'a. Mai girma gwamna na buƙatar addu'a saboda kyakkyawan jagoranci da yake mana. Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan kuma 2027 insha Allah muna da al'ummar jihar Kaduna, ku fito ku ba mai girma gwamna ƙuri'an ku, ku dubai da masa biki akan irin ayyukan da yake muku. Shi da kira da al'ummar jihar Kaduna. Sannan Rayan, ƙari da 'yan adawa, ka san baka ji na ɗauko maganar Sadiq. Ka san duk 'yan adawa, especially wa'annan su Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, ba wanda ya tsole musu ido a jihar Kaduna irin Sadiq Mamman Lagos.
A'a, yan adawa Sadiq kawai suke
Ai Sadiq kawai suke kallo. Ka san me yasa? Sai da Sadiq din shi kadai ne wanda zai ke fitowa ya kalubalance su, kuma sun san shi, ya san su. Sun san wane ne Sadiq ɗin, ya san wane ne su. Ka gane? Saboda mutum ne da ya ciya mutum yana da ƙaramin ƙaramin shekaru, tun da a lokacin babu wanda ya ciya ne ƙarancin shekaru a lokacin da kana tuna irin shi, saboda an fara siyasar da shi aka fara na da aka da demokradiyya, saboda ya sani, sun san shi, ya san su, saboda duk wani abu da za su yi sun san abin da zai iya yi, ya san abin da za su iya yi. Shi sa Sadiq ɗin yake ba tsoro. Kuma babu wanda yake son mai girma gwamnan, yake mai girma gwamnan bakin rai bakin fama a cikin kwamishinoni wanda yake yin abu da dace irin Sadiq Mamman Lagos. To kaga dole mu kare ma Sadiq Mamman Lagos mutunci shi, dole, saboda mu ci masoyin mai girma gwamnan ne, kuma yana son mai girma gwamnan ne tsakanin da Allah. Shi sa ga su Malam Nasiru Ahmed El-Rufai da ya tashi sai ce akwai wani kwamishina Kaza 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 da Sadiq da bai ke ba zai iya fitowa ta saboda ya san wane ne Sadiq ɗin. Sadiq ɗin zai fito.
Ko ya ka gane da Sadiq yake?
A'a, ba Alhaji. Ai akwai sanda ya fito ɗin ya magana Sadiq ɗin. Ai akwai program da ya yi magana Sadiq, akwai wurare da yawa da ya magana Sadiq ɗin. Ai Sadiq ɗin ya tsore mishi ido ne, saboda ba zai iya da Sadiq ɗin ba, bala tana kawo kan Uba Sani.
To Allah ya sauke.
Ka gane? To shi yasa Sadiq ɗin ƙarshe da shi yasa muna yi ba sarkin yaƙin mu ne kuma jagoran mu ne 2027, saboda shi ne zai jagorance mu a kamfen insha Allah 2027. Mu muke sare mai gida gwamnati sashi ya jagorance mu, saboda shi yana taimakon jama'a. Mutum ne wanda idan ka zo kana kuka akan maganar halin da kake ciki, in dai aka maganar taimako ne, zaka ya zo ya ce zo a taimake ka. Kaga duk wanda zai zo yana koga ya san kun yi aiki, kun bi jam'iyyar APC kuma jam'iyyar APC aiki, zai kira ku ya taimake ku. To wannan mutumin ka ƙara gora mai baya, kuma gawa mai girma gwamna bai da masoyi irin shi. To shi yasa ga duk wani abu da ya shafi Sadiq muna ciki, saboda masoyin mai girma gwamna ne, muna tare da shi 100% Rayyan.
To Allah
Sadiq Muhammad Lagos, sarkin yaƙin gwamna.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.